Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda Mina ta tura wa Malik message cewa, "Malik, ina son ka riƙe wannan a ranka, ina son ka kuma ba zan taɓa daina son ka ba. Don tun ina ƙarama nake son ka, amma ba zan iya rayuwa da wanda baya ƙaunata ba. So albarkacin son da nake maka, na barka ka auri duk wacce kake so. Allah ya haɗa kowa da alkhairi, na barka lafiya." Tana kaiwa nan ta sanda masa. "Mom, I know I failed. Na yi disappointing ɗinki, amma ki yi haƙuri Mom, ba zan iya auren Malik ba. Don akwai wacce yake so, ban san in yi nadamar abin da na aikata daga baya. Dan na san ba zan taɓa samun farin ciki ba. Don Allah Mom, ki aura ma Malik duk wacce yake so. Kuma ina son farin cikinsa, kuma daga ƙarshe Mom, kar ki taɓa ganin laifin Malik. Babu abin da ya sani, laifina ne, na tafi inda za ku daɗe ba ku ganni ba. Dan ba zan iya ganin Malik da wata macen ba. Please Mom, forgive me." Ta sanda ma Mom wannan text ɗin. Tana gamawa ta tura ma abbanta shi ma text. Tana gamawa ta cire sim ɗin wanda aka santa da shi ta cillar cikin dustbin. Ana kiran New Jersey ta miƙe ta wuce abinta, ana gama komai ta shige cikin jirgi, babu daɗewa ya tashi. Kallon wayarta kawai take, wani abu take ji a ranta kamar bata yi ma kanta adalci ba. Amma ta san this is the right decision. Malik bayan ya idar da sallah ya ji alamar shigowar text. Buɗewa ya karanta ya ƙara karantawa. Jikinsa ne ya yi sanyi, ya ji kamar bai yi ma Mina adalci ba. Sam ya sani tun suna ƙanana Mina ke son shi. Tana cewa in ta girma za su yi aure. Trying number ta ya fara yi amma a kashe. Miƙewa ya nufi ɗakinta, amma ya ga wayan ta kwashe komai nata. Fitowa ya jikinsa a sanyaye ya wuce ɗakin Malika. Miƙa mata wayar ya yi kamar kawai ya koma gefe ya zauna. Bayan ta gama karantawa ta ce, "Daman na san ƙila a dace, ka san Mina akwai sauƙin kai. Sister, sai nake ganin kamar ban yi ma Mina adalci ba. Wallahi kin san tun tana ƙarama take so na. She sacrificed her happiness for mine." To ai inda ka san adalci kake so, da ka aure ta ai ta faɗa. Da ka aure ta ai ta faɗa tana wurga mai mugun kallo. Tashi ni ka ban guri, dama Hausawa sun ce samu iya yafi iyawa. Lokacin da ka zo kana ɓarza min kuka, ai baka tuna baka mata adalci ba. Tunda haka ne na zare hannuna a hidimar ka, gobe zan wuce. Haba sisi na, ki yi haƙuri, wallahi wallahi ba abin da nake nufi ba kenan. Please kar ki tafi, you know I love you, you are the best sister ever. Ya miƙe ransa fes, farin ciki kamar ya kashe shi, har ya ƙosa yamma ta yi ya tafi gun Minal. Mom da ke ta ƙara maimaita text ɗin ta kasa gaskata abin da take gani. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin Mina, amma ta ga wayan. Cike da tashin hankali ta nufi ɗakin Malik tana addu'ar Allah ya sa abin da take gani ba gaskiya ba ne. "Malik, ina Mina take?" Tana tambaya cike da tashin hankali. Pretending yayi ya ce, "Ban gane ina Mina ba. Wani abin ya same ta ne?" Bata ɗauki komai ba. Kaga text ɗin da ta mun. Ba dai ta wuce ba. To Mom, ya zan yi na sani? Ya faɗa cikin damuwa. To Mom, ko mu tambaye gateman ko ya ga fitarta. To haka ne, fita ya tambayi gateman, amma ya ce babu wanda ya fita. Hankalin Mom ne ya ƙara tashi. Ɗakin Malika ta shiga ta ce, "Malik, Mina ta tafi." Malika ta ce, To, alhamdulillah, ai abin so ne ya samu, matar soja ta haifi ɓarawo. Wani matsiyacin kallo mom ta bi ta da shi. Ta ce, "O dama kin san zancen kenan." Ko ɗaya, mom, kawai dai tsabar farin ciki ne yasa na yi wannan furucin. Namban Mina mom ta sake kira a karo na biyu. Aka ƙi ɗauka, haka ta yi ta faman kira wayar amma ba a cira ba. Hello, Abban Mina? Bai bari ta gama faɗa abin da za ta faɗa ba ya katse ta cikin faɗa. Ina Mina take? Idan har da gaske ne abin da na gani, to yarinyar ta yi disappointing ɗina wallahi. Wallahi ka gan mu, ni ma text kawai ta min. Ta ce min ta wucewa kuma ɗakin ta ba komai, ta kwashe tas. Dafa kai Daddy yayi cikin takaici. Oh God, where should I start from? Ya zan yi da ɗimbin jama'ar da na gayyata? How will I start telling them an fasa auren? Ina shi Malik ɗin? Ki tambaye shi ko ya san inda ta ce. Gashi nan shi ma ta masa text ɗin, wai bai san inda take ba. Takaici ya kusan kashe Daddy. Ya ƙara magana. Don haka bai ƙara magana ba ya kashe wayar. Ita ma mom rai a ɓace ta koma part ɗinta. Tana cewa da zan ga yarinyar nan ba abin da zai hana na ci ƙwal ubanta. Malik shar yake jin shi, sai wani annashuwa nake na daban. Yamma na yi ya shirya tsaf, ya yi bala'in kyau, don dama ya ƙosa ya je mai Minal da wannan albishir ɗin. Makulli ya zura ya nufi anguwar su Minal. Yana isa ya sako ya nufi gidan direct. Amma da mamaki sai ya ga gidan garƙame da uban kwaɗo. Mamaki ne ya ƙara a fuskarsa, to ina za su je kuma bai sani ba. Wani mai kiosk da ke gaban gidan ya tambaya, amma sai ya ce masa ai malam sun tashi daga nan in ai. Cike da tashin hankali Malik ya ce, ina suka koma kuma yaushe suka tashi? Ina tunanin fa ƙasar nan suka bari gaskiya, kuma yau tun da safe suka wuce. Wace ƙasar suka tafi ne? Malik ya ce, wallahi ni ma ban sani ba gaskiya. Malik bai sake cewa komai ba ya juya tare da dialing number Minal, amma ga mamakin shi ya kira ya fi sau 10 amma switch off. Mota ya koma ya zauna. Ya kifa kansa steering tare da wasu ƙwalla masu zafi suka saukar masa. Minal me take nufi ne kuma ina ta je ban sani ba. Ya faɗa hawaye na tsiyayowa daga idanunsa. Kansa kife yake akan steering yana ɓarzar kuka. Gwanin ban tausayi. Ɗagowa ya yi da ƙyar ya ciro wayar sai shiga dialing number Muhassin. Amma har ta katse ya kuma kira, amma still ba a ɗaga ba. Ya masa miss call ya fi biyar amma no amsa. Gida ya shiga idonsa jajir kamar gauta, ikon Allah ne ya dawo da shi don kwata-kwata ba a hayyacinsa yake ba. Zubewa ya a gaban Malika. Ɗagowa ta yi tana kallon shi a gigice ta ce, Malik, lafiya? Me ya faru haka? Me ya sami idonka haka? Faɗa kuka yi da Minal? Ɗagosa ta yi amma ya sake zubewa kamar wani tsumma. Salati ta fara ta ce, yau na shiga uku, ka mun bayani mana, me ya faru da kai? Ina ce lafiya ƙalau ka fita gidan nan. Ɗagowa ya yi zai fara magana kuka ya ƙwace masa. Malika ba ta hana shi ba, sai da ya mai isarsa sannan ta ce, wani abu ne ya faru da Minal ko kuwa? Ƙoƙari magana ya fara amma kuka ya kama shi. Ya hana sa magana, haushi ne ya kama ta ta ce, ban address ɗin gidan su Minal. Amma still bai tanka ba. Ɗaukar waya ta yi ta shiga dialing number Muhassin, amma ita ma har ta katse bai ɗauka ba. Murtukewa ta yi ta ce, Malam, ka cika ni. You talk now or else you leave. Tare ta nuna ma waje da hannu. Ƙara fashewa ya yi da kuka yana, sister, Minal is gone. Wallahi na san mutuwa zan yi. Wallahi I have no use now. Ido ta ƙwalo, ta duƙo kusa da shi ta ce, I don't grab. Please explain. She's gone as how? You mean she's dead or what? Sai da kukan ya ce, no sister, ta tafi. Ta tafi ta je ina to? You mean you didn't meet her at home? Gyaɗa mata kai yayi kamar wani ƙaramin yaro tare da goge ƙulla. Sister, she left without saying goodbye. Did you know how painful that is? Sister, why? Me yasa Minal za ta min haka? After all, she knows she's the only one in my heart. She don't care whether I'm hot or not. Hey, chill now, please, bari in ji da ɗaya. Daina kukan nan haka, where is your friend? Ban sani ba wallahi, maybe shi ma ya tafi. Na kira shi, na kira shi, amma baya ɗagawa, ban san me yasa ba.
Wallahi idan ya bar ni, I don't know, ƙarshe na ya zo. Me yasa duk suke gudu na? I don't have anybody now. Wallahi sister, it's hurting me inside. Ya faɗa tare da goge hawayen da ke zubowa daga jajayen idanunsa. Malik, me haka? Wace irin magana kake yi? Kana da Allah, kana da ni, sannan kana da uwarka. Wace irin magana kake yi kamar jahili ne haka? Shiru yayi bai amsa mata ba. Cewa ta yi, "Now listen to me, Malik. As from now, ina so ka cire Minal a ranka. Ka mayar da ita da wata lady, ga mata nan birjik a duniya, ka yi kamar baka taɓa ganin ta ba a duniya. This should be a past story. Kana ji na?" Ƙwalo jajayen idanun shi ya ce, "Sister, you mean in cire Minal a raina?" "Yes, I'm very sure. Tunda har za ta iya tafiya ba tare ta ce maka goodbye ba, har ta tsallake ƙasar ta barka, tana nufin ta daina son ka kenan. Kuma ƙila ma aure za ta yi, and ta bar ƙasar nan, where will you see her again? Talk of more of getting married to her. So for the sake of your health, just forget her and move on. Ka ci gaba da rayuwa. Komai zai zo maka da sauƙi in Allah ya yarda. Kamar baka taɓa yin wata Minal ba. Fatan ka fahimci abin da nake nufi." Wayar Malik ce da ke ƙara ta katse su. Ya yi saurin ɗauka. Karawa ya a kunne tare da sallama. Ta ɓangaren Muhassin ya ce, "I'm sorry kana ta kira even so sisters missed call. Wallahi ina barci ne kuma wayar na silent, hope lafiya dai." Ajiyar zuciya Malik ya sauke ya ce, "Da sauƙi dai friend, ina Minal take?" Gaban Muhassin ne ya faɗi jin tambayar Malik. "Minal is gone. Kuma ba za ta ƙara dawowa ba," ya faɗa murya a sanyaye. Rintsa idon shi yayi tare da cewa, "To where?" "Friend, I don't know ni ma. But me yasa za ta yi haka?" Ya faɗa a ɗan fusace. Malik, is okay. Please don't quote her wrong. I know she must have her reasons. Haka ne, shikenan. Ya datse wayar. Miƙewa ya wuce part ɗinsa kawai. Nigeria. Minal suna sauka airport suka hau napep da kayansu. Sun sha yawo a garin Maiduguri ba su gane ko ina ba. Sun yi tambaya shi ma har sun gaji. At last mai napep ɗin ya gaji ya ce, "Tunda ba ku san inda za ku ba, gaskiya na gaji, ku fita." Sauke sa ya ƙara gaba. Abba ne ya ce wa Momi, "To kina ganin ba za mu je wasu su taimaka mana da wajen kwana ba? In ya so gobe sai in nema mana ko haya ne mu zauna ko kuwa?" "To haka ne, amma ya zan yanzu yanda garin ya ɓaci da Boko Haram, wa zai karɓe mu? Bari dai mu gwada sa'ar ƙarshe mu gani," cewar Umma. Abba ne ya hango wata majalisa ya ce, "Bari in tambaya can in ji." Sallama ya musu tare da cewa, "Barka, da Allah tambaya nake." "To Allah ya sa mu sani," wani dattijo ya faɗa. "Don Allah gidan Malam Abubakar muke nema." Dattijon ya ce, "Ai Malam Abubakar da yawa. A nan unguwar?" "Eh, a tunanina nan ne gaskiya, amma ya yake?" "Dogo ne sosai, mara jiki, yana sai da kayan miya sosai. Kusan duk an san shi." Dattijon ya waiga yana kallon sauran. Wani daga cikinsu ya ce, "Ko Bukar Zanna yake nufi ne?" "Eh, haka fa. Ga kama nan, ƙila ma ɗan uwansa ne, mu je in raka ka in shi ne ka gani." Sallama ya musu tare da godiya suka ɗauki wata napep ɗin. Dan ya ce musu da nisa. Tafiyar kusan minti 20 suka yi kafin suka isa wani matsakaicin gida. Dattijon ya ce musu, "To nan ne." Ya musu sallama ya wuce. 500 Abba ya miƙa masa, ya karɓa yana godiya sosai. Ƙwanƙwasa gidan Abba ya yi. Wani ƙaramin yaro ne ya fito mai kimanin shekara 13 a duniya. Gaishe da Abba ya yi. Abba ya amsa yana cewa, "Abban kana nan?" "Eh, yana ciki yana cin abinci, yi min sallama da shi." Rugawa ya yi cikin gida yana, "Baba, wani ya zo neman ka." "To waye shi?" Ware hannuwa ya yi alamun bai sani ba. Miƙewa Abba ya yi, ya rufe abincin nasa ya miƙe ya nufi ƙofar gida. Mutane ya gani tsaye da kaya ya matsa. Da sauri Abba ya ce, "Kawu." Ware idanu kawu ya yi yana, "Abdullahi, kai ne nake gani?" Da gaske cike da farin ciki ya mitsa suka yi musabaha tare da rungume juna cikin kewa. Kawu ya ce, "Ashe rai kan ga rai, kana nan raye dama." Ina nan kawu. Bayan tafiyar mu na kira na kira har na gode Allah, amma ina ban samu nan ɗin ba. Da kwatance muka zo. Kawu ne ya kalli Mami ya ce, "Fatima, ki ce yau a gaba, ke ce yau a gaba." Gaisawa suka yi, shiga ya yi cikin Farin ciki Minal ma gaisawa suka yi, ya ce ku shigo. Cike da farin ciki ya ce Falmata, zo ki gane ma abin da idona ke gani. Da sauri ta fito. Ya matsa fuska ta yi ta ce waye kamar Abdullahi? Tana ɗan zaro ido cikin mamaki. Shi ne kuwa, gashi nan da iyalan shi. Kin ga ma 'yar shi ba mu san ta ba. Ya ce su biyu ne, ma ɗayan ya rasu. Cewa ta yi maraba. Ta ciro tabarma ta shimfiɗa musu a tsakar gida. Je kawo musu abinci, shinkafa da miya ce ta miƙa musu, ba wata mai yawa ba ce. Miƙewa kawu yayi ya ce yana zuwa, ba daɗewa sai gashi da lemo, sai nan yake da su. Har suka gama cin abinci, cewa yayi Falmata, je ki kai su ɗaki su huta. Ko tukun. Ɗaki ta nuna musu Mami da Abba, sai Minal kuma aka kai ta ɗakin Adama 'yar kawu. Tana komawa ɗaki ta ce Malam, wai na gansu da uban kaya, ba dai daɗewa za su yi ba ko? In daɗewar za su yi fa wannan ai ba matsalar ki bace, kuma sun ma dawo kenan in gaya miki. Waro ido ta yi ta ce, iye, tabɗi, kana nufin tare za mu dinga kwama cala da su a gidan nan? Wallahi ba zai kuwa yiwu ba. Suna zaune kafin su samu gurin zama su tashi, kuma suna cika kwana 3 na gama ba su abinci, don ba baiwa ba ce zan dinga ciyar da ƙatti. Fitowa za su yi su girga a radin Allah kuwa. Sanda ya kwashe uwarsa suka tafi ko ƙeyarsa ba mu sake gani ba. Sai da suka gama ci ranin sannan za su dawo, ko sisi ba su taɓa aiko mana ba. Sai da aka kore su sannan za su tuna suna da ɗan uwa, hakan ma ai ba mai yiwuwa ba ne. Tas kake ji kawu ya ɗauke ta da mari. Wai ke Falmata, yaushe Allah zai yi sa ki yi mutunci? Ba a cin arziki a gunki? Na yi shiru da farko, sai na ga kina neman wuce gona da iri. Yau ko Abdullahi baƙo ne kin mai haka bare jini na? Kin san da ni da marigayi Malam Musa ubansa uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kin ga kuwa ɗansa ɗana ne, in kin manta na tuna miki. Suna nan da zama daram in ba shi ya ce zai tashi ba. Ba mai tada shi, fice ki bani wuri. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Ya ƙarashe maganar da ƙwafa. Tab, Malam kamare ni saboda wa'innan banzayen mutanen, to wallahi da kansu sai sun ce ba su son zama. Kawu ya ce, ina ga marin bai ishe ki ba. Ya faɗa tare da nufarta. A guje ta kwasa ta nufi ta bar gurin. New Jersey. Mina daga airport gidan sis ɗin mamanta ta wuce. Knocking ta yi a ƙofar wani haɗaɗɗen gida mai kyan gaske. Wata mata ce mara jiki kyakkyawa fara ta buɗe mata tare da bata hug. Daughter, daga ina kike zuwa babu notice haka? Mom, daga Egypt nake. Wallahi to ina auren? Mom, it's a long story. Bari na nutsu. Amma please kada ki gaya wa kowa ina nan, kin ji ko? Kar ki faɗa ma mother ma. Kin ji my mommy? Okay, to mu je ciki ki huta. Ta ja ta tare da rufe ƙofa. Zama Mina ta yi a kan couch ɗin falon. Momin tana ta cika ta da abinci kala-kala, sai da ta gama ci sannan ta koma ta yi wanka ta fito falo. Ta tar da Aunty Naina. Nan ta shiga bata labari, bata ɓoye mata komai ba. Hakan yayi daughter, you made the right decision. Kin ma kanki gata, da yanzu kin kassara rayuwarki yarinya. Now just stay here. Allah zai kawo miki wani, kin ji? Go forget everything and live happily. To insha Allah mommy. Shafa kanta ta yi ta ce, that's my girl, shi yasa nake son ki. You're so simple.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.